Cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana layya bi kabshaini, da rago guda biyu, amlahaini, masu yankan batta, masu fari da baki. Shine amlah, yankan batta muke cewa a Sokoto, ban san ko haka kowa yake cewa ba, amma shine za ga rago fari ne amma ga da baki gefe, ko baki ne amma ga da fari gefe. Wa yusammi, yana ambaton suna Allah, ya ce bismillahi. Wa yukabbiru, ya ce Allahu akbar. Wa yada'u rijlahu ala sifahihima, yana sanya kafar shi akan kumatunsu, a take ya take da kumatu sai ya yanke. Kaga za a kwantar da ita ne, ba a yanke abin layya na rago, ba a yanke shi da tsaye, dole sai an kwantar da shi. Don shi ya ce sai ya aza kafar shi akan kunce. Ba za ka yi aza kafa akan kunce ba sai ka kwantar. Kuma ana kwantar da su ne akan gefen hagu, sai su fuskanci alƙibla. An kwantar sa gefen hagu suka fuskanci alƙibla, shi zai ba mai yanka dama, shi kuma ya yanka da hannun dama, ya fi mai sauƙi. An kwantar suwa gefen dama, to yankan zai yi wahala, amma sai a kwantar suwa gefen hagu sai a yanke. Zabahahu ma biyadihi, ya yanke su da hannun shi. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Kaga wannan hadisi yana muna Annabi yayi layya da rago biyu masu yankan batta, kuma yayi bismillah, ya ce Allahu akbar da zai yanka, ya aza kafar shi a kuncin su na hagu. Wa fi lafzin, ga wani lafazi yana cikin Bukhari, ya ce saminaini, masu ƙiba, masu nama. Don shi ana so mutum in zai yankewa yanke abu mai mai, mai nama. Jiya ga cewa wannan tana da mai, wannan za ta isa. Asalin shi shine wannan, cewa Annabi sallallahu alaihi shi da ya tashi layya yayi da saminaini, masu ƙiba. Wali Abi Awana fi sahihihi, Abu Awana a cikin sahihi ne ya rawaito, ya ce thaminaini maimakon saminaini da sinun, shi sai rawaito thaminaini, masu tsada, bil muthallathati badala sini, da tha'un mai ɗigo uku maimakon sinin. Amma dai Ibn Hajar mai wannan littafin Bulugul Maram a cikin Fathul Bari ya rinjaye da cewa saminaini riwayar sinun wadda a cikin Bukhari ta fi inganci bisa ga riwayar tha'un da a cikin Sahih Abu Awana. Wannan hadisin ya nuna muna Annabi ya yi layya rago biyu masu yankan batta, masu fari da baki, kamar wannan rigar nau fari da baki, kalar ragon fari da baki. Sannan ya kwantar da su a gefen hagu, ya sa kafatai akan kumce, ya yanka, ya ce bismillahi Allahu akbar. Ya karanta wata addu'a bancin bismillahi Allahu akbar. Hadisi na gaba zai gaya muna. Wannan hadisin ya nuna muna Annabi ya yi layya rago biyu masu yankan batta, masu fari da baki, kamar wannan rigar nau fari da baki, kalar ragon fari da baki. Sannan ya kwantar da su a gefen hagu, ya sa kafatai akan kumce, ya yanka, ya ce bismillahi Allahu akbar. Ya karanta wata addu'a bancin bismillahi Allahu akbar. Hadisi na gaba zai gaya muna.